Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Igiyar Rayuwa. Na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, kashi na 27. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Suna fita bayan sun shiga mota, Little ta sa kuka. Da mamaki Kayar ke kallon ta kafin ta buɗe ta fito ta duka a ƙasa. Ta ce, "Little Pretty, me yasa ki kuka haka?" Tana tura baki ta ce, "Ina son na tafi da ku." Kari ta ce, "Ya haƙuri Pretty, ki zauna a gida kin ji? Ai gobe ma zan zo." Tana kallon su Nabila da su ma suka yi raro da ido. Ta ce, "Amma ai ba da su zaki zo ba." Ba lallashin da Kairi ba ta yi wa Little ba, amma ta ce ita kam sai ta bi su. Tunda suka fara yana tsaye jikin wannan falon shi yana kallon su yana murmushi da bai san dalili ba. Ganin ta ki hakura ne sa ya haɗe rai tare da fitowa. Ya tsaya a bakin ƙofa ya ce, "Little." Juyowa ta yi tana kallon shi kafin ta fara tafiya zuwa wurin shi. Hannunta ya kama ba tare da ya ce wa Kairi komai ba, ya juya suka shige ɓangaren shi. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta shiga mota suka wuce. Suna isa gida ana kiran magariba, hakan yasa suka yi alwala kawai kafin su shige ɗaki saboda hadirin da ya haɗe sama ga kuma sauro. Bayan sun yi sallar magariba da ta ce, "Kairi, Maman Hamdiya na neman ki, ta ce don Allah in kin dawo in ce ki shiga." Miƙewa Kairi ta yi tana tunanin ko lafiya, ba tare da ta tsaya karatun bayan magariba ba ta ce, "Bari in je in ji menene dada." Da to dada ta amsa kafin ta fice. Da sallama ta shiga gidan Maman Hamdiya da ke tattare tattare tana murmushi ta ce, "Ke wallahi Kairi kirkin ki yayi yawa, tun yaushe rabon da ki shigo gidan nan?" Kairi ta ce, "Afuwan Maman Hamdiya, wallahi abubuwa ne suka haɗe min. Gashi ba lokaci shi yasa ban shigo ba." Maman Hamdiya ta ce, "Dama ke kullum akan bada haƙuri kike daga kin yi laifi." Murmushi kawai ta a lokacin Maman Hamdiya ta gama tattare abinda take tattarewa. Ta mata iso zuwa ɗakin. Bayan sun zauna ta matsa ta kama hannunta ta ce, "Alfarma muke roƙo a wurin ki Kairi. Dan Allah ki haƙuri ki amince da buƙatar mu na auren baban Hamdiya." Da sauri Kairi ta zame hannunta tana mata wani kallo na baki da lafiya kafin ta ce, "Maman Hamdiya, wani irin magana ne wannan? Anya kuwa kina cikin hankalinki?" Maman Hamdiya na murmushi ta ce, "Lafiya ta kalau Kairi, kawai dai ina son hakan ne. Don haka ya buƙata, sannan ni wallahi yar uwa na ɗauke ki. Ki amince da auren nan yanda za mu ci gaba da rayuwa tare cikin kwanciyar hankali." Kairi ta haɗe rai kan ta ce, "Ba na son shi." Mama Hamdiya ta ware ido tana cewa, "Ba kunya Kaira, gaba na ke cewa ba kya son mijina?" Kairi ta ce, "Au, ashe da kunya. Shi bai ji kunyar sanar da ke yana so na ba? A bar ma wannan magana please, ni na samu wanda nake so yake so na. Auren mu kawai nake jira." Bata jira amsar Maman Hamdiya ba ta miƙe ta fito tana kiranta. Amma ko wayowa bata yi ba ta tafi. Bayan ta koma gida ta ɗan taba karatu kaɗan sai kuma aka kira Isha. Miƙewa suka yi suka gabatar. Kairi ta saka musu abinci suka ci. Bayan sun gama su Nabil sun kwanta, Kairi ta ce, "Dada, ina da muhimmiyar magana da ke." Dada ta ce, "Ina jin ki Kairi." Kairi ta ce, "Dada, na samu wanda nake so ne. Kuma ya ce ba maganar ɓata lokaci, yana so a yi aure cikin lokaci ƙanƙani." Dada kallon saitin muryar Kairi da take fitowa baki sake ta yi a hankali ta ce, "Aure? Kairi, kin san kuwa me kike cewa?" Kairi ta ce, "Na sani mamma, yana so na, haka mahaifiyar shi tana so na. Haka ƴan uwan shi, kin ga babu dalilin kin yin auren. In fa kin amince kenan. Amma kan amincewarki ina so in baki labarin waɗannan ahali inda zaki yanke hukunci ko in shiga cikin su ko kar na shiga." Shiru ɗakin ya ɗauka sai muryar Kairi da ke fita cikin kuka da tausayawa. Dan in ita ne kam Allah ta tuba ba za ta iya jurewa ba. Da kullum tana cikin kuka saboda ba ƙarya Allah ya jarabce su. Dada ma sai da ta yi hawaye tana mamakin wani irin juriya da haƙuri ne ga waɗannan mata. Tabbas mama da ahalinta sun ga jarrabawa. A hankali ta ce, "Yana son ki Kairi?" Kairi cikin hawaye dai sai yanzu labarin ya gama game ta, ta ce, "I dada." Dada ta kuma cewa, "Kina son shi?" Kairi ta kuma cewa, "Sosai dada," ta furta idanta a rintse. Tana ji dada ta ce, "To shikenan Kairi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma kin faɗa musu wace ce kai?"
Kairi ta kuma cewa i Dada, ta ce to Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Kairi ta ce amin. Kwanciya suka yi dan dare yayi, kowa da tunanin da yake yi a ran shi. Washe gari duk ta yi abin da ya kamata kafin ta fito da dana mata da sa'a. Sai kuma faɗan kare mutuncinta. Ta rasa dalilin tashinta a cikin farin ciki yau. Bayan ta isa darar kicin ta nufa ta fara aikinta a cikin tsanaki. Tana yi tana ‘yar waƙar ta ta fullanci. Har ta gama ta shirya akan dining. Tana sauka daga wurin ta ci karo da Simimi da sakowarsu kenan. Gaisa suka yi cikin fara'a. Amra na tambayar ta ina su Nabil, ta ce sun tafi makaranta. Amra ta ce wai kin karya ne? Yi wallahi na karya a gida, bari in karasa aikin nan in zo. Wanke-wanke ta yi ta fito ta samu mamma ma ta fito, har ƙasa ta duka ta gaishe ta. Amsa ta yi cikin fara'a tana tambayar ta Dada. Ta ce Dada na nan lafiya. Mamma ta ce dama akwai magana da nake so mu yi. Yanzu ki shirya ku fita da Amra. Musharraf zai kai ku makarantar su yayi miki rijistar WAEC da NECO, saboda kin ga ba halin ci gaba da karatu musamman an yi auren. Zaki dinga zuwa lesson da Amra na sati 2 kafin fara fefa. Cikin farin ciki Kairi ta ce na gode mamma. Mamma ta murmushi kawai ta kuma cewa in kun dawo ina so in ɗauke ki zuwa gidanku don magana da Dada. Kairi ta ce to, tare da miƙewa ta shige ɗaki. Tana shiga ta daka tsalle cikin murna. Dama tana da burin ci gaba da karatu a rayuwarta. Gashi burinta na shirin cika. Ba abin da za ta ɗauka don hijabinta na jikinta, dama ba cirewa take ba. Fitowa ta yi cike da zumuɗi. Sai kuma ta ɗan dakata hango shi da ta akan dining yana karyawa, hannun shi riƙe da waya yana dannawa a lokaci guda. A tsakiyar falon kuma Nuriya ce da Mimi da Amra. Nuriya sanye da kayan bautar ƙasa sai after dress baka da ta ɗora a sama. Kanta sanye da half hijabi fari. Mimi ce tsaye a gabanta tana mata magiyar dan Allah ta bata aron wayarta ta yi kira. Dan wayarta ta faɗa ruwa, ta gaya wa Hamma Musharraf kuma bai ce komai ba. Ba ta sa ran za ta samu waya nan kusa. Amra kuma tun wancan karan da suka samu matsala ta hana ta wayarta. Harara Nuriya ta sakar mata ta ce ba za a bayar ba fa, gwara ki nemi mai baki, kin gama tafiya ta. Jiya ta ta fice tana mata gwalo. Amra da ke zaman tana ta aikin dariya ta watsa rara kafin ta wuce sama kamar guguwa. Musharraf da ke zaune dining Kairi ta kalla, wanda ya tamkar bai san da wanzuwarsa a falon ba. Sai ma harkar gaban shi da yake ran nan a haɗe kamar bai taɓa dariya ba. Wurin Amra ta nufa tare da zama a ƙasa. Amra ta ce bestie, ba na son gulma fa da fulako. Me na zama a ƙasa bayan ga kujeru? Harara ta banka Amra akan lips ɗinta ta ce ina ruwanki? Wara ido Amra ta ce ayya, ashe fa na manta abun arziki bai karɓi kare ba. Shiru Kairi ta mata, idan tana kan TV da ake maimanci Tarkon Ƙauna. Ita ma Amra ta shi take kallo, jikinta sanye da uniform. Tunda ta shiga SS3 zuwa makarantar sai a hankali, balle kuma da suka fara lesson. Sai kusan 10 take tafiya ta dawo ƙarfe 2. Mikewa Musharrabe yana gyara half jumper ɗinsa ta gizina da ke jikin shi maroon color, yana kallon agogon hannun shi, sannan ya ɗauki tissue ya goge bakin shi tare da saukowa daga kan dining ɗin. Kallon Amra yayi da kai ya mata alamar su tafi. Taba kai da Amra ce ta ce tashi mu tafi. Kin ga yau na lura Hamma Musharraf a ogan shi yake, kalli fa ko magana baya yi. Tunda ya gaida mamma bai ce komai ba, kamar an mishi dolen magana. Mikewa kai ta tana murmushi, fitowa suka yi sai suka gan shi cikin motar mamma da ta kasance light brown Mercedes ce Benz. Da sauri Amra ta shige baya tare da rufe ƙofa. Dan tsayawa Kairi ta yi kafin ta buɗe bayan ita ma da niyyar shiga. Ta ji muryar shi yana cewa uban waye direban ku? Sakin ƙofar ta yi tare da buɗe gaba ta shiga. Lumshe ido yana mamakin kamshin turarenta, a zuciyar shi ya ce ashe ba irin ƙazamin masu aikin nan ba ce. Domin turaren ma da yake jikinta ya gane wane turare ne. Da Oud 24 hours take amfani, wanda kuɗin shi bai wuce 250 ba. Duk kamshin jikin shi da kamshin motar bai hana shi shakar sassanyen kamshin ta ba. Tabe baki ya yi ribas da motar ya fice. Gombe High School suka je. Amra ta hanyar ta tana cewa Kairi sai na dawo. Tana kallon Musharraf ta ce Hamma na gode. Bai ko kalle ta ba, kuma dama bata sa ran amsa ba.
Bayan shi Kairi ta bi, ganin ya fara tafiya, tana tafiya tana kallon 'yan matan school ɗin yadda suke ta kallon shi kamar sun ga sabuwar halitta, musamman 'yan SS3 masu zana jarabawa. Taɓe baki tai tana sakin siririn tsaki ganin yadda 'yan matan gaban suka wani canza tafiya daga ɗaura ido kan shi. A haka suka ƙarasa ofis ɗin principal. A take mata registration na WAEC da NECO, ya kuma biya kuɗin uniform kala biyu. A take aka je da ita aka bata. Ana nan zaune ta fito, ya miƙe yana ma principal ɗin godiya cikin harshen Turanci kafin ya fice ta bi bayan shi. Sai da suka yi nisa a tafiya kan ta yi gyaran murya hankali ta ce, "Ina kwana?" Sai da ta da ran amsa shi kan ta ji ya ce, "Sai yanzu kika gani?" Waro ido ta yi sannan ta taɓe baki ta ce, "Dada ce ta ce in maka godiya ta kayan da ka sayo su Nabil. Mun gode." Sai da ya nisa tukunna don kanshi ya ce, "Me aka yi da kike yi min godiya?" "Ai ba dan ke na yi ba." Shiru ta yi bata sake yin magana ba har suka shiga wani wuri, alamun wajen sai da wayoyi ne. Ba tare da ya mata magana ba ya fice. Kusan minti 30 tukunna ta ga ya shigo, nan ma bai ce mata komai bai ja motar suka wuce gida. Yana fakin ta ga ya ajiye mata wata leda karama da bata san me a ciki ba. Kallon shi ta da alamun tambaya ta cewa zan kaiwa. Sai da ya aje kafar shi ɗaya a waje, ya shi riƙe da irin leda hannunta guda biyu. Ya ce, "Ke," sannan ya wuce wa shi zuwa ɓangaren shi. Baki ta turo gaba ta fito ta da rufe ƙofa ta nufi cikin gidan. A ɗakinta ta yada zango tana buɗe leda hannunta, kwalin waya ta gani na Samsung Galaxy. Budewa ta yi tana juya waya a hannunta, golden kala ce da ya matuƙar yi mata kyau. Danna ta sai ta ga ta kawo haske har da MTN SIM. Cikin murmushi a fili ta ce, "Na gode," tare da ɗaukan caja ta makalata ta ajiye kwalin da earphone ɗin akan gado. Fita ta ta haura saman mamma tare da knocking. Ƙofar daga ciki mamma ta amsa tana cewa, "Har kun dawo, Kairi?" Kairi ta ce, "I, mun dawo. Ya mun komai, na gode, har uniform kala biyu aka bani." Murmushi mamma ta yi tana miƙewa, hannunta ɗauke da sky blue ɗin mayafi tana yafawa a kanta. Wani Swiss lace ne a jikinta. Ta ce, "Mu je Kairi, sai mu da da wuri, idan muka da sai ki ɗora girki." Ta ce, "To," tare da yin gaba. Musharraf ne ya fito don kai su. Mamma ta kame a baya, Kairi ta shiga gaba. Ba mai magana a mota sai Kairi da ke mishi kwatanciya suka iso ƙofar gidansu. Ita da mamma ne suka sauka, yayin da shi mai gyara zaman shi akan kujera, direba ya kasa da shi tare da kwanciya. Da sallama suka shiga, Dada da ke zaune tsakar gida ta amsa tana cewa Kairi, "Me ya dawo da ke da wuri haka?" Kairi ta ce, "Da mamma muke." Dada ta ce, "Lale marabun, sannu da zuwa." Sosai mamma ke kallon da tana tunani inda ta taba ganin fuska. Amma ta kasa tunawa, hakan yasa ta zauna akan sallayar da Kairi ta shimfiɗa mata. Zama ta sosai kafin suka gaisa da Dada. Bayan sun gaisa take sanar da ita ƙudurinta na son su koma gidanta da zama na har abada, za ta kula da su kamar 'yan uwan da suka fito ciki ɗaya. Tashi ɗaya Dada ta ƙi. Ba yadda mamma bata yi ba Dada, amma ta ƙi. Kairi da ke zaune gefe bata ji daɗin hakan ba sam. Mamma ce ta ce, "Ki je ki kira Musharraf ya shigo ya gaishe ta sai mu wuce ko?" Kairi ta miƙe ta fice. Mintuna 2 ta shigo, sannan shi ma ya shigo daga baya. Tsuguna ya har kasa ya gaida ta, ta amsa da fara'a tana mishi godiya. Dan daga jin sunan ta san shine ya saya wa su Nabil kaya, kuma shine da ya sirikinta mijin Kairi. Mamma ce ta sanar da shi da ta ƙi su koma gidan shi. Cikin hankali da nutsuwa ya fara tausar da inda ya tabbatar mata ya san abin da take tsoro, wato wulakanci da tozarci, inda ya alkawarin in har yana da rai duk duniya ba wanda zai wulaƙanta ta. Yana gani bai ɗauki mataki ba. Sannan ya tabbatar mata da kan mamman shi, kannan shi da yar shi ba mai wani bakin hali da ba za ta iya zama da su ba. Sosai ya nuna mata illar zaman sa nan su kaɗai. In Kairi ta yi aure. Jiki a matuƙar sanyaye da ta amsa da ta amince za su zauna tare da su zuciya ɗaya insha Allah. Da san mamaki da sha'awa take kallon shi. Gaskiya ta yaba kaifin basira da fasahar maganar shi, saboda sarai ta san da in ta kafe akan abu to fa mai tankwara ta sai Allah. Haka abban su ma duk zuciyar Fulani ne da su. Maganar mamma ce ta katse mata tunani da kallon da take mushi. Ta ce, "Kairi, tashi mu je, goben Allah ya kai mu sai ku yi fakin." Mikewa Kairi ta yi, Dada tana godiya suka fice. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.